Miƙa hannunsa da yake wata irin rawa yana mai riƙe linzamin dokin da shi. Tukun ya fara ɗaga ƙafarsa ɗaya yana mai shirin hawa dokin, amma sai gaba ɗaya ya yi baya yana shirin faɗuwa a ƙasa. Ganin haka da wannan mutumin da yake riƙe da dokin nasa yayi ne ya sanya matsa kusa da shi da matuƙar sauri yana mai taro sa a hannunsa, sannan ya ƙara cicciɓa sa yana mai ɗora sa a saman dokin ba tare da ya tsaya kallon fuskarsa ba, domin kuwa shi duk a tunaninsa ko rashin sabo da hawan da bai yi ba ne da kansa ya sanya yanzu ma ya kasa hawa. Yayin da shi kuma Asad yana hawa saman dokin nan ya ji kansa ya sake yin wani irin bala'in sarawa da matuƙar ƙarfi. Rumtse idanuwansa yana mai ɗan yin zillo akan dokin tare da cije leɓensa na ƙasa da bala'in ƙarfi. Take kuwa leɓen ya fitar da wata irin tsartuwar jini, alamun ya fashe kenan. Tukun daga bisani ya fara buɗe idanuwansa a hankali yana mai jin numfashinsa na wani irin fusga. Buɗe idanuwan nasa ya daidai da lokacin da Al'amin ya riƙe linzamin dokinsa yana mai ɗan dukan jikinsa da hannu. Take kuwa dokin ya zira a guje yana mai yin gaba kamar yacce na babban yaya ya riga ya yi gaba tuni. Ganin hakan da Asad ya yi ne ya sanya sa shi ma miƙa hannunsa ɗaya yana mai damƙar linzamin dokin. Aiko kamar jira dokin yake ya riƙe sai wata irin zabura yana mai sakin haniya da matuƙar ƙarfi ya fara sakin gudu. A kuma daidai lokacin jikin Yarima Asad ya fara wata irin bala'in kakkarwa, numfashinsa na wani irin fuska da matuƙar ƙarfi. Wata irin gigitaccen ƙara babban yaya saki a daidai lokacin da ya juya dokinsa yana son ya yi wani wasa da shi, saboda yadda idanuwansa suka hango masa Yarima Asad ya saki linzamin dokinsa. Dokin na kan gudu yana mai baya yana yin mai baya gaba ɗayansa. Da matuƙar sauri babban yaya ya dire daga kan dokinsa yana mai hankaɗe mutanen da ke wurin, ya wurin da ƙanin nasa yake da bala'in gudu, kamar yadda mutane da dama suka juya wurin ta sanadin ihun da ya ja hankulansu zuwa wurin. Amma sai dai kash, gaba ɗayansu sun makaro, domin kuwa tun kafin su isa wurin Yarima Asad ya faɗo ƙasa ta baya. Kana dokin ya take ƙirjinsa da ƙafafuwansa yana mai yin gaba. Wata irin zabura Yarima Asad ya ƙirjinsa na ɗagowa sama a daidai lokacin da dokin ya taka ƙirjin nasa. Tukun daga bisani ya koma yana mai zubewa a ƙasa, babu alamun numfashi tattare da shi. Wata irin mahaukaciyar ƙara babban yaya buga a lokacin da ya ƙarasa kusa da ƙanin nasa. Saboda yadda ya gansa a sankare gashi babu ko alamun numfashi a tattare da shi. Kana daga bisani ya zube gwiwoyinsa a ƙasa yana mai janyo Asad cikin jikinsa yana girgiza sa tare da kiran sunansa. Asad, Asad, Asad. Babban yaya yake faɗe cikin tsantsar ruɗu yana mai ɗan marin fuskarsa tare da girgiza sa, saboda yadda ya ga gaba ɗaya jikinsa ya sandare ya koma tamkar sanda, domin kuwa babu wata gaba da ta yi saura wacce ke motsawa a jikinsa. Kafin ka ce tak, tuni wurin ya cika da al'umma ta ko'ina ana kallon su, yayin da shi kuma babban yaya ya fashe da wani irin gigitaccen kuka, jikinsa na rawa, gumi na tsatsafo masa cikin jikinsa. Asad, dan Allah ka taimake ni ka tashi, kar ka mutu ka bar mu kaji, ya sake faɗa a gigice yana mai ci gaba da girgiza sa. A can ɓangaren Gimbiya Fulani cikin gida kuwa, tunda aka yi sallar la'asar ta fito daga cikin ɗakinta tana mai neman Asad, ba don komai ba kuwa sai don kawai ta sanya sa yayi azkar ɗin yamma kamar yacce duk ranar duniya take sa su suke yin su, wato azkarus sabahul wal masa'a da suke yi a cikin Hisnul Muslim wanda Annabi yake yi ya kuma koyar. Amma sai dai har ta gama duba duk inda take tsammanin za ta gansa bata gansa ba. Hakan ne yasa ta fahimtar yana wurin mai martaba ya tafi ya shirya. Ba don ranta ya so ba, ta juya zuwa cikin ɗakin ta, jikinta duk ba daɗi. Tana mai fatan Allah ya sa ya azkar ɗin da kansa, domin kuwa ta san sa da wasa muddin ba sa ta yi ba, haka yake cewa ya manta. Ba kamar babban yaya ba da baya taɓa ƙin yi ko a ina yake kuwa. Hakan yasa ko kaɗan ba ta da fargaba a kansa, domin kuwa ta riga da ta samu ta sani muddin wani abin ya same sa to muƙaddari ne kawai daga Allah, ba wai don rashin addu'a ba. Tana nan zaune a cikin ɗakinta kan tsakiyar gado, hannunta riƙe da bebi. Wata kuyanga ta faɗo cikin ɗakin ba ko sallama a bakinta, sai faman haki take ta saki kawai. Da sauri duka mutanen da ke cikin ɗakin suka kai idanuwansu gare ta, yayin da kuwa wasu daga cikinsu kuma suka buɗe baki suna masu faɗin, ke ko lafiya kika faɗo wa mutane cikin ɗaki haka? Bata iya ba su amsa ba, sai gabar ta ci gaba da yi zuwa wurin da Gimbiya Fulani take cikin tsantsar ruɗu tashin hankali. Yarima ne ya faɗo daga saman doki a fili. Me kike son ki ce min ne haka? Shin wani yariman ne ma ya faɗo daga saman doki? Gimbiya Fulani ta faɗa a haukace bayan ta duro da kan gadon da take hannunta riƙe da yar jinjirarta. Yayin da sauran mutanen da ke a cikin ɗakin ma duk suka miƙe tsaye hankulansu a bala'in tashi. Da sauri Gimbiya Fulani ta ratsa ta cikin mutanen nan da suke a cikin ɗakin ta, tana mai kama hanyar waje ba tare da ta ɗauko da mayafi ba. Tsabar ruɗin take a ciki, domin kuwa hankalinta idan yayi dubu sai da duka ya tashi. Ganin hakan da sauran mutanen Matan cikin ɗakin suka yi ne ya sanya su mara mata baya, su ma duk hankulansu a matuƙar tashi. Ƙarasawar ta bakin ƙofar fita daga cikin falon nata yayi daidai da lokacin da babban yaya danno kansa cikin falon, rungume da Asad a ƙirjinsa, yana mai sakin wani irin kuka a matuƙar haukace. Take a wurin kuwa jikin Gimbiya Yarima ya ɗauki wata irin kakkarwa, kana ta kasa yin gaba, ta kasa yin baya, sai mamewa da ta yi a wurin da take, idanuwa ta ƙura akan 'ya'yan nata guda biyu, yayin da zuciyarta kuma ke wani irin gudu fiye da misali. Fargaba da tashin hankalin abin da za ta gani ta kuma ji suka yi matuƙar lulluɓe ta. "Mami, dan Allah ki ce wa Asad kar ya tafi ya bar ni. Mami, ki ce masa ya tashi. Dama ni sai da na ce masa kar ya hau doki ba zai iya ba, amma ya ce ya iya kuma yana hawa ai dama. Gashi kuma yanzu ya faɗo dokin ya taka kirjinsa." Babban ya faɗa a wani irin haukace, yana mai durƙushewa a gaban mamin tasu da ya ƙarasu tare da sakin wani irin gigitaccen kuka. Girgiza kai Gimbiya Fulani ta fara yi tana mai zube gwiwanta a ƙasa. Da sauri Hadima Lare ta ƙaraso wurin da take tana mai amshe bebin hannunta, saboda yadda ta ga tana shirin yadda ta ba tare da ta sani ba ma. Cikin sauri ta miƙa hannuwanta da suke bala'in rawa tana mai janyo Asad daga jikin babban yaya ta dawo da shi kan cinyarta. Kana ta ɗaga tafin hannunta ɗaya tana mai ɗan marin fuskarsa, bakinta na furta kalmar "Zaki, zaki, zaki", amma ta ji shiru, ko alamun motsi babu ta tare da shi. Hakan ne yasa ta janye tafin hannun nata daga kan fuskarsa tana mai matsar da shi zuwa wurin rawanin da yake sanye a kansa, ta tumɓuke sa ƙasa. Tana mai cusa in yatsun hannuwanta a cikin lallausar suman kansa. Da sauri ta rutse idanuwanta tana mai janye 'yan yatsun Da sauri ta rumtse idanuwanta tana mai janye 'yan yatsun nata daga cikin sumarsa, saboda wani irin tururi ta jiya da ke su mai tsantsar azabar zafi. "Ku bani ruwa, ku bani ruwa, sun ƙone min kan yaro da wuta," ta faɗa a wani irin haukace tana mai juya ta kalli dandazon mutanen jama'ar da suke zagaye da su. Cikin 'yan sakanni sai ga wasu mata nan har guda biyu sun miƙo mata ruwayen a cikin jarkokinsu kamar yacce ta buƙata. Da matuƙar hanzari ta buɗe murfin jarkar bayan ta warce ta a hannun matar. Tukun daga bisani ta ɗaga ta tana mai tsiyaye ruwan a tsakiyar kan Asad tare da kai yatsun hannuwanta cikin sumar tasa tana cakuɗa ta a hankali a bala'in hankali a bala'in tashi. A kuma daidai wannan lokacin mai martaba Sarki Abdullahi ya faɗo cikin falon a matuƙar hargitse ba tare da ya yi ko sallama ba. Jihar Kagul cikin masarautar Fulɗe, yau take ranar sunan jinjirar da Gimbiya Kaɓel ta haifa. Hakan ne yasa ko ina ka kalla a cikin masarautar kake ganin jama'a iri-iri, tun da kan sarakai na wasu masarautun maƙotansu har zuwa kan hadiman gidan suna ta giftawa, yayin da gaba ɗaya fuskokinsu suke ɗauke da tsantsar farin ciki da annashuwa. Tun bayan sallar asuba aka yanka shanu har kimanin guda takwas narka-narka lafiyayyu a gidan. Kana yarinya ta ci sunan kakarta, wato mahaifiyar Lamido, amma za ana kiranta da Hadiyal. Sosai aka yi shagali irin shagalin da ba a taɓa yin kamar sa ba a cikin gidan. Kana aka baiwa jinjirar tsafuka kala-kala, a cewar su hakan shine ƙarshen gatan da za su yi mata a duniya. Ƙasar Hausa, jihar Wasai, masarautar Wasai. Cikin tsatsar ruɗu da tashin hankali mai martaba ya ƙaraso wurin da Gimbiya Fulani take riƙe da Asad, yana mai zube gwiwoyinsa a ƙasa, yayin da sauran jama'ar da ke wurin kuma suka bubbuɗe fili suna masu matsawa gefe. Janyo Asad ya daga jikin Gimbiya Fulani yana mai rungume su a jikinsa, tukun daga bisani ya buɗe baki cikin tsantsar tashin hankali yana mai faɗin, "Babana, babana, babana, Asad, Asad, Asad," ya faɗa cikin ruɗu da firgici yana mai girgiza sa. Gaba ɗayansa shi ma ya ruɗe ya firgice yadda ka san ba namiji ba, namijin ma kuma sarki. Amma sai dai Asad ko motsi bai yi ba, sai ma wata irin sandarewa da jikinsa yake sake yi tamkar gawa. Domin kuwa su kansu banda sun ga zuciyarsa na bugawa da babu abin da zai hana su ce ya mutu. Sai dai kuma ga zuciyar tasa nan tana bugu da sauri da sauri kowa na gani. Kasancewar babu kaya a jikinsa sai boxer kaɗai da ya ragowa, domin kuwa duka sauran kayan Gimbiya Fulani ce ta cire masa su. Ciccibar sa mai martaba yana mai miƙewa tsaye da shi. Kana ya manna sa a kirjinsa yana mai masa wata irin runguma. Tukunna ya juya da baya cikin sauri tamkar ya kifa a ƙasa yana mai ficewa daga cikin falon gaba ɗaya. Dare da ya faɗinsa da shi yana mai zuwa ya kwantar da shi akan tambatsetsen gadonsa na alfarma. Bai fi mintuna 5 ba ya ɗauka da shigowarsa ɗakin ba, sai ga babban likitansu da yake duba su sun shigo cikin bedroom ɗin. Tare da su daga Ladima da Waziri da kuma duk sauran 'yan uwan mai martaba manyan maza. "Yauwa likita, matso matso. Ka gaggauta don Allah, kai sauri ka duba sa, bana son na rasa rayuwar ɗana." Mai martaba Sarki Abdullah ya faɗa cikin tsantsar ruɗu yana mai ƙarasa wurin da daktan yake ya kamo hannunsa. Bai sakar masa hannun nasa ba har sai da ya kawo sa gaban gadon da Yarima Asad yake yashe a kansa. Tukunna cika Yauwa likita, matso matso ka gaggauta dan Allah, ka yi sauri ka duba sa, bana son na rasa rayuwar ɗana. Mai martaba Sarki Abdullah ya faɗa cikin tsantsan ruɗu, yana mai ƙarasa wurin da daktan yake, ya kamo hannunsa. Bai sakar masa hannun nasa ba har sai da ya kawo sa gaban gadon da Yarima Asad yake yashe a kansa. Tukunna ya cika masa hannun yana mai komawa ɗayan ɓarin, ya riƙo tafin hannun Asad ɗaya yana murza sa, yayin da shi kuma dakto nan ya buɗe box ɗinsa cikin sauri. Kana ya fara zaro abubuwan gwaje-gwaje yana mai fara yin abin da ya kamata ya yi. Su kuwa sai Galadima da sauran jama'ar gaba ɗayansu jugum-jugum suka suna kallon Asad da yake kwance sheme-sheme akan gado yadda ka san gawa, zuciyoyinsu cike da alhinin wannan abu da ya faru lokaci guda. Kana kowane daga cikinsu da akwai abin da yake sakawa a cikin zuciyarsa. Sai da likitan ya ɗauki kimanin mintuna 40 yana faman bincikar yaron. Kana daga bisani ya miƙe tsaye yana mai sharce gumin da ke akan goshinsa, idanuwansa akan fuskar mai martaba da shi ma yake kallonsa yana gumin, duk da sanyin esin da ke ratsa cikin ɗakin, amma hakan bai hana Dakto haɗa zufa ba kamar yadda ka san ba ta hana mai martaba yin zufar ba shi ma. Ya ake ciki ne dakto? Menene yake damun Asad ɗina? Shin dokin ya masa illa ne? Mai martaba ya watso wa likitan tambayoyi a jere a kuma tsantsar ruɗe duk a lokaci ɗaya, yayin da shi kuma ya sake gyara tsayuwarsa a wurin da yake yana mai yin gyaran murya. Tukun daga bisani ya buɗe baki cikin sanyi yana mai faɗin, ina ganin wannan abin ba zai yiwu a nan cikin gida ba, dole sai mun dangana da asibiti saboda a can ne muke da kayan aiki tare da kayan gwaje-gwaje wayanda za su taimaka mana wurin gano abin da ke damunsa, saboda ni dai a yanzu gaba ɗaya ban fahimci komai ba dangane da ciwon nasa. Abu ɗaya kawai da na sani shine yana rayuwa har yanzu a doron duniya, but ku yi haƙuri ku kwantar da hankalinku, insha Allah hakan ba wata matsala ba ce babba. Ya ƙarasa maganar cikin sanyi, gaba ɗayansu su ma shiru suka yi, babu wanda aka iya samu ya furta komai, domin kuwa ba ƙaramin sanyin jikinsu ya yi ba duka. Sun ɗauki tsawon minti na 5 a haka, tukuncan mai martaba ya miƙe a wani irin zabure yana mai sake ɗaukar Asad. Kana ya juya ya kama hanyar waje cikin sauri tamkar ya kifa a ƙasa ba tare da ya ce musu komai ba. Hakan da suka gani ne ya sanya su ma gaba ɗayan su mara masa baya har likitan suna masu ficewa daga cikin ɗakin. Cikin ƙanƙanin lokaci suka ƙarasa cikin tamfatsetsen private hospital ɗin da ya yi bala'in gajiya wurin haɗuwa, domin kuwa tsayawa faɗar kyawun asibitin shi kansa ɓata lokaci ne. Amma sai dai kallo ɗaya mutum zai masa ya fahimci cewa ba wurin zuwan kowane irin mutum ba ne ba, domin kuwa cikin masu kuɗin ma sai waɗanda suka amsa sunansu na masu kuɗi, waɗanda fita ƙasar waje ma ba ta musu wuya. Cikin tsantsar hanzari mai martaba da yake riƙe da Asad har lokacin a jikinsa ya fito daga cikin motar da wani bafadi ya buɗe masa ita, ba tare da ya tsaya ɗora su akan gadon marasa lafiyan da wasu nurses suka kawo wurin ba, ya wuce gaba rungume da abinsa. Ganin hakan da daktan yayi ne ya sanya su bin bayansa cikin sauri shi ma. Ko da aka zo shiga da Asad da ya zamto tamkar gawa ɗakin da za a yi masa gwaje-gwajen, dagewa mai martaba ya ce sai ya shiga shi ma, amma likitan ya ta basa haƙuri yana mai basa tabbacin zai tashi insha Allah, har ya samu ya shawo kansa ya haƙura da shigar ta sanadin bakin da 'yar uwansa suka sanya akan yayi haƙurin. Tukun ya juya yana mai zuwa ya zauna akan kujerar da take a bakin ƙofar ɗakin tare da ɗaga kansa sama ya lumshe idanuwansa yana mai jin zuciyarsa na tsantsar tafasa da ƙuna. Yayin da su kuma likitocin suka shige cikin ɗakin dukansu domin su fara aiwatar da abin da ya kamata su. A can cikin masarauta kuwa ɓangaren Gimbiya Fulani gaba ɗaya mutanen da suke a cikin falon jugum-jugum suka yi a lokacin da mai martaba ya fice da Yarima Asad. Yayin da Gimbiya Fulani kuma take wani irin kuka tana mai yi wa ɗan nata addu'o'i, domin kuwa ba ƙaramin firgita ta yi ba da halin da ta gansa a ciki. Barin ma kuma da ta ji wannan azababban zafin da yake fita daga cikin jikinsa. Shi ma babban yaya gefe ya koma ya zauna yana mai aikin rusar kuka, domin kuwa shi duk a tunaninsa ƙanin nasa ya riga da ya mutu. Suna cikin wannan halin sai ga jakadiya nan ta afko cikin falon a matuƙar ruɗe tana mai yowa wurin da suke. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau na yi mummunan ji, na ji labarin da ya hargitsa ƙwaƙwalwata. Shin ina ma shi shalelan yake ne yanzu? Jakadiya ta faɗa a hargitse hannunta dafe da kanta. Shiru gaba ɗaya mutanen da ke wurin suka yi ba tare da wani ya tanka mata ba. Shin hakan da ta yi ne ya sanya ta sake buɗe baki jin muryarta da take tsantsan rawa, alamun kuka na shirin ƙwace mata. Ta ce dan Allah ku yi min magana mana, ku faɗa min inda shalelan mai martaba yake tun kafin zuciyata ta yi bindiga. Ku yi haƙuri jakadiya, mai martaba ya ɗauke su sun tafi asibiti an ce. Ɗaya daga cikin matan da suke zaune a wurin jugum-jugum ta faɗa, tana mai dafa kafaɗar jakadiya da tashin hankali ƙarara ya bayyana akan fuskarta. A can asibiti kuwa sai da har lokacin suka ɗauki tsawon awa ɗaya suna bincike akan abin da ke damun Asad, amma ba su gano komai ba da za su iya cewa shi ya sanadin sumarsa, domin kuwa ko ƙirjin nasa da aka ce doki ya bi ta kai, su ba su ga wani abin da ya same sa ba kwata-kwata, wato dai normal ƙirjin nasa yake kamar na kowa, sai dai kuma zuwa yanzu sun samu numfashinsa na fita daidai ta sanadin oxygen da suka sanya masa. Kana kuma Bugun zuciyar tasa shi ma ya koma ya saita kamar yadda yake a baya, sai dai kuma zafin jikin nasa ne har yanzu babu abin da ya ragu akan na baya, sai ma sake karuwa da yake fiye da da. Jiki a tsantsar sabula Dr. Muhammad ya juya yana mai kama hanyar fita daga cikin room ɗin, yayin da sauran nurses ɗin kuma suka samu wuri suna masu zama akan kujeru kamar yadda tsarin asibitin yake, wato su da kansu suke jinyar patient ɗinsu, ba wai ahalin mutum bane za su zauna masa, sai dai kuma idan mutum ya takura akan shi zai zauna suna barinsa, tunda dai su ba za a fasa basu kuɗinsu ba cas kamar yadda kowa ke bayarwa. Dr. Muhammad na tura kai waje, mai martaba da yake zaune akan wata haɗaɗɗiyar kujera take a bakin ƙofa an yi an ya shiga ofis amma yaƙi. Ya miƙe tsaye zumbur yana mai faɗin, "Ya jikin nasa, Dakto? Ina fatan dai yaro na ya ji sauƙi yanzu ko?" Ya watso masa tambayoyin a tare sannan kuma a matuƙar ruɗe. "Ka yi haƙuri mu ƙarasa zuwa cikin ofis, ranka ya daɗe," cewar Dr. Muhammad yana mai ɗan durƙusawa ya rage tsayinsa a gaban mai martaba kamar yadda ya saba a koda yaushe. Yayin da shi kuma mai martaba ya rumtse idanuwansa yana mai fusgar da wata zazzafar iska daga cikin bakinsa, tukun daga bisani ya buɗe su akan fuskar doctor ba tare da ya ce komai ba. Ganin hakan da Dr. Muhammad ya yi ne ya sanya sayin gaba yana mai faɗin, "Bismillah kuto." Gaba ɗayansu miƙewa suka yi suna masu bin bayansa, kowanne a cikinsu zuciyarsa cike da son jin abin da ke faruwa, yayin da wasu daga cikinsu kuma suke murna da jin daɗi tare da fatan Allah ya sa mutuwa yaron yayi, idan kuma bai ba zai yi wato magautansu kenan. Munafukai masu fuska biyu su kuwa masoyansu cike suke da fargabar jin abin da Doctor zai ce. Tamfatsetsen ofis ne mai matuƙar girma da kyan tsari, jere yake da wasu haɗaɗɗun kujeru masu tsananin kyau da taushi a cikinsa, yayin da daga can gefe ɗaya na cikin ofis ɗin kuma wani haɗaɗɗen tebul yake kafe a wurin, sai daga bayan tebul ɗin kuma kujera ce mai tsantsar kyau irin wacce ke juyawa da mutum idan yana kai, yayin da saman teburin kuma yake ɗauke da takardu tare da system a kansa. Direct Dr. Muhammad ya wuce zuwa kan tebul ɗin, yayin da su kuma su mai martaba suka zazzauna akan kujerun nan suna masu fuskantar sa. Gyaran murya yana mai sa yatsun hannunsa ya cire maɓalli ɗaya daga cikin maɓallan da yake jikin gabar rigarsa. Kana daga bisani ya buɗe baki cikin sanyi yana mai faɗin, "Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mami ba nake muku fatan.